Kai masa.
To na dai kwanta tsakanin cinyoyin shi haka, na sa abin tsarina.
Kai me? Kai amfani da shi?
Haka dai aka yi har muka kan.
Sau nawa kai?
Ya ce shi ga cewa ya kai shi 20, ni kuma na san da wuce ko bakwai ba ko 10 haka.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi nasarar cafke wasu matasa da suka yi lalata da wasu yara. Ana tuhumar dai waɗannan matasa da lalata 'ya'yan mutane da amfani da su ta hanyar lalata rayuwarsu. A cikin wannan faifan bidiyo za ku ji yadda rundunar 'yan sandan ta tattauna da su domin gano ainihin gaskiyar abin da ya faru. Kuma sun bayyana wa jami'an tsaro irin yadda suka yi amfani da damarsu domin lalata waɗannan yaran da kuma adadin amfanin da suka yi da su. Ga dai cikakken zantawar da jami'an suka yi da su domin jiwa kunnen ku ta yadda kuma za ku kiyaye domin fahimtar yadda rayuwa take tafiya. Fatar Allah ka kaɓi mana miyagun ɗiya a cikin al'umma, ya ƙara kare mu na zuri'a baki ɗaya. Ku kasance da tashar Mai Biredi TV domin samun shiraruwa na musamman. Ka danna subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shiraruwa da mun ɗora. Tare da ni Ahmad M. Jalo daga tashar Mai Biredi TV. A sha kallo lafiya.
Wa da wa kai lalata?
Shi Musa.
Musa?
Eh.
Me kai mishi?
Ya zo wuri na dai kamar da na yi bayani. To shi ya zo aka dinga dai abubuwa da ta gasu nan.
Me kai da shi? So nake ka gaya masu kallo. Me kai masa?
To na dai kwanta tsakanin cinyoyin shi haka, na sa abin tsarina.
Kai me? Kai amfani da shi?
Haka dai aka yi har muka kan.
Sau nawa kai?
Ya ce shi ga cewa ya kai shi 20, ni kuma na san da wuce ko bakwai ba ko 10 haka.
Ya ce sau 20, kai ka ce sau 10. Wanne za mu ɗauka?
Ga yadda aka yi rubuce.
Ka yi magana, ina jin ka.
Wallahi ni dai abin da na sani kenan.
To bayan shi da wa kuma, wane yaro kai wa a unguwar?
Gaskiya ban taɓa yi ba.
Sai shi, shi kaɗai kake yi wa? Nawa kake ba shi in kai lalata?
Gaskiya da yake ni gida yake zama wuri na, ya zo a ci abinci fine ya ce.
A banza kake cin shi?
A yana kasa kuɗi hannu na.
Nawa?
In ya zo ko.
In kai da shi nawa kake karɓa? Nawa kake ba shi?
Wacce a bashi kuɗi ko 300 ko 200.
Haka kake ba shi? Duk yi 300?
Eh, haka ake ba shi.
To kai kuma fa, ya sunanka?
Suna na Abubakar Magaji.
Abubakar Magaji. A ina kake da zama? Unguwar Yari. Me ya faru?
Akwai wani yaro Musa.
Na'am.
Ya zo shago na, ya nuna min yana son kuɗi. Sai ya zo na bai zakari na riƙa ja. In ya gama sai in ba shi 300. In har sau huɗu.
Sau huɗu. Ka taɓa lalata da shi ta ɗuwawu?
Gaskiya ba taɓa.
Amma shi ya faɗa ya ce ka yi. Maganar ka da tashi wacce za mu ɗauka?
Gaskiya mu da muka zo ɗin nan tun daga Ya ce kenan jama yake da bakin shi.
Nawa ka bashi in ya ja ma? Nawa?
An buge an buge ya faɗa haka.
Nawa?
300 ne.
Kake yi duk ja?
Eh.
To, kai kuma fa?
Kuma abin da ya faru sai magana ce ta maganar luwaɗi.
Na'am.
Kamar yadda ya faɗa su biyu ɗin nan. Na yadda da haka, kuma haka ɗin aka yi. Ya kuma ja mani, na kuma ba shi 150.
Nawa?
150.
Duk biyu?
Eh, guda biyu.
Duk luwaɗin da ka yi sau biyu?
Eh.
150 50.
Eh.
Abin ba tsada ne haka?
A to.
Kai kuma fa?
Ne ka daɗe kamar da ake kira shugaban mutane jawabi, ni zuwa ya iske ni sana'a ta yanzu nan ya gaya mana gaba na, na buɗe mai wuta, na ce shiga da ƙara zuwa, kuma bai ƙara zuwa ba. Dama zuwa ke ce gida mashi yayan shi ne abokin nan ce zai gida mana yayanka yanzu kawai sai zo zanna. To ni sai na sana'a ba kawai ya taɓa ni, na mai magana ya kai kawo mana kai.